Ta sauke nauyi. Amma duk a cikin tsarin nan jam'iyya ta APC bata sauke nauyi ba. Shikenan, da bata sauke nauyi ba, ai ba gado bane. Ko gado, idan mahaifin mutum ya mutu, ai ana rabawa, wannan ike da shi ya ƙara, wannan bai da shi ya samu. Haka ne? To ballantana kuma mulkin demokuraɗiyya. Shi yasa na ga cewa to magana ta gaskiya, ba za mu ci gaba da taimaka jam'iyyar APC ba, domin ba ta aikata mutanenmu komai ba. Mu ma ba abin da muka yi benefiting a APC. Ni da nake maka magana a yanzu, idan ka cire mutum uku da suke bani gudunmawa, Barau Jibrin DSP da kuma Nuhu Ribadu da kuma mai girma Matawalle ministan tsaro, duk galibi program ɗin da nake da in hau jirgi zuwa Abuja da sauransu, duk suna bani taimako. Amma wani shaƙiƙin taimako akan wani minista ya ɗauki wani abu ya mun wannan zan zo in raba wa mutane na in ce daga federal government ne, shekara ta 4 babu wannan ya muni.
Amma su waɗannan mutanen guda biyu daga cikin ukun da ka lissafa, ragamar tsaron tana hannunsu gaba ɗaya.
Eh, ko da ragamar tsaro tana hannunsu gaba da wannan DSP ne, Deputy Senate President.
A shi sa na ce biyu daga cikin ukun da ka lissafa.
Biyu daga ciki.
Da ministan tsaro da kuma
da mai girma Ribadu. Allah ya saka musu da alheri, sun taimaki kwamanda kuma suna kan taimakon kwamanda. Amma mutane, ina son in bambance taimakon. Ba irin taimako ne wanda za a tumbuɗa wa mutum ya ga cewa ya yi kwana da kwanaki ina bacci don ya huta. A'a, taimako ne da irin wannan al'umma suka sani, irin taimako da galibin masu mulki suke wa mabiyansu. To irin wannan taimakon ake min. Amma wani shaƙiƙin taimako a cikin gwamnatin nan ba a yi min ba. Na yi kuma tallan Tinubu. Shin ko sallah da Allah ya ɗora mana ya zama wajibi mu yi ta? Amma muna jin tsoron azabar Ubangiji, kuma muna kyautata zaton watan alheri daga Allah subhanahu wa ta'ala, shine rahamarsa.
Ina matasa da kake nemo aiki da a cikin gwamnati?
Duk matasa da nake nemo aiki, kusan wannan na da su ne a lokacin shugaba Muhammadu Buhari, ba a lokacin Bola Tinubu ba.
Amma da gwamnati su yanzu ai.
Eh, gwamnatin ta APC Ba za su iya datsewa ba.
In suka ce sun datse, kaga ai ba
Maye dalili? Ni ɗan Najeriya ne, kuma na san hanyoyin da nake bi nake samu wa 'ya'yan talakawa aiki. Don haka ba wannan ya isa iya datse wannan hanyar, saboda kai ka san Najeriya, in baka san wani ba, to i zama aljihunka kai ya huje, i zama ko da wani lokaci kana kula da aljihunka, kana kuma fitarwa, kana bayarwa. Alhamdulillah. Amma a ci yau ga wani allocation da gwamnati ta bani in ɗebi 'ya'yan talakawa, babu shi. Duk wannan ƙoƙari na ne. Kuma alhamdulillah, mai girma Ambassador Abdulrahman Bello Dambazau ya taimake ni a rayuwa ƙwarai da gaske. Duk yaran da na ɗiba aiki, wallahi shine sila. Duk waɗanda na sani kuma a kowane ministry, idan ka ɗauke ogan gaba ɗaya, to waɗanda suke aiki ƙanana ai suna nan, su kuma muna mu'amala da su. Don haka koya abu yake, za a ce kwamanda abu ya faru, abu ya faru. Ko sabon shugaba aka canza, sai an mun waya, "Kwamanda, ka zo mu haɗa ka da shugaba, an kawo mana wani shugaba mutumin kaza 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 kaza." In ce to shikenan. Kaga duk wannan mu'amala ce kyakkyawa tsakanina da al'umma. Shi yasa nake nemo wa 'ya'yan talaka aiki fiye ma da waɗanda aka zaɓa. Ina da wannan alfaharin, ina nemo wa 'ya'yan talaka aiki fiye da waɗanda aka zaɓa. Ba na jin a Kano akwai mutumin da ifi ni ɗiban aiki ninkin ba ninkin sai DSP Sanata Barau Jibrin.
Amma duka ayyukan ai da gwamnati tarayya suke zuwa.
Ya ninka ne daga gwamnatin tarayya suke zuwa.
Gwamnatin ku ta APC kuma.
Gwamnatin mu ta APC, amma da ya take zuwa shine ayat tambaya da za ka yi wa kanka. Ai ba ni kaɗai ne ɗan siyasa ba a Kano, ba ni kaɗai ne nake jama'iyyar APC ba a Kano. Su waye suke nemo wa 'ya'yan talakawa aiki? Su wane ne za su kashe aikinsu da suke yi su bari saboda 'ya'yan talakawa dan su rayu, kar su zama 'yan daba, kar su zama ɓarayi, kar su zama 'yan iska? Kwamanda ne kawai ike da wannan lambar a Kano State baki ɗaya. To don haka tambayar da za ka yi a kanka, meye dalilin da kwamanda ya zama shi shi kaɗai ne? Wannan tambayar kawai in ka wa kanka shi kenan. Duk muna da 'yan siyasa, muna da 'yan siyasa masu yawa ma, wasu sun riƙe mukamin jama'iyya, wasu sun riƙe mukamin gwamnati. Amma me isa ba sa taimakon 'ya'yan talakawa su ba su aikin yi? Tambayar da zaka yi wa kanka kenan. Kaga kenan da ni da su ina da bambanci.
Domin ni yanzu duk abin da ka sani nawa zan iya ɓatarwa don na nemo wa ɗan talaka aiki don ya zama mutum. Saboda menene? Ai na fito daga talakawa. Don haka idan na ce ba zan taimake su ba yanzu, na ci amanar kaina. Shi yasa kaga duk rigimar da ake da ni akan maganar 'ya'yan talakawa ne.